Ita ma muna da Wike guda uku a ciki.
Ban gane ba.
Eh, muna da Wike a ciki har guda uku.
A yanzu zancen da ake?
A yanzu zancen da ake, ka san a PDP wuken mu guda ɗaya ne ko? Sabuwar jam'iyya Wike guda uku ne, a jam'iyyar PDP Wike.
Garba Kore ya bayyana cewa tsarin haɗakar jam'iyyu domin ƙalubalantar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu tamkar tara dusa kankara ne a cikin rana, ba inda za ta je kafin ta je kasuwa ta gama narkewa. Garba Kore ya ƙara da cewa wannan yunkuri ba komai ba ne face kwance igiyar raƙumi da ƙoƙarin shigar da shi rami a cikin damuwa.
To ka san dai shi ɗan adam baya zama ba aikin yi. Ko dai na wahala ko na riba.
Ban gane ba.
Ba za ka samu ɗan adam haka kawai ya zauna yana jira sai dai a kamar ba. Duk inda yake fafutuka zai tafi. Wannan abubuwan da suke yi na gaya maka ko a baya ko Kabiru. Abubuwa ne da ya kamata ka yaba musu ma su je su tada wannan siyasa tasu su yi siyasa tasu. Amma dai gudu za su gama a kama su.
Kamar ya?
Kuma kaga babu daɗi ka gama gudun ka a kama ka. To a dai yawancin su sun tafi ne da fushi ba da wani gilli, ba sun tafi ne don talakan Najeriya ba, ba su tafi don su gyara ƙasa ba, ba su tafi don kawo wani ci gaba ba. Kowanne yana fushi Tinubu yana yi minista, wannan yana fushi Tinubu baya magana da shi, wannan yana fushi Tinubu bai kira shi ba, wannan yana fushi gashi nan kowa da irin korafin da yake yi, Kabiru.
Ai babban tashin hankali da kuke ciki, Alhaji Garba, jigajigan mutanen da aka hanga a wannan tsarin sabuwar tafiya. Har ma fa da tsohon gwamna na Jigawa, wato Lamido.
To ai dillin motsi ne to dawa yake jin su duk gaba ɗayan ba sun yi hakan ba. Ka ana gaya ma Kabiru ba su da laifi ko na gaya maka aiko? Menene laifin su gaba ɗaya da suka tafi suka haɗa kai za su yi wata jam'iyya, me laifin su?
Amma wannan ba fargaba ba ne da tashin hankali a tare da ku?
Akwai fargaba mana, duk mai hankali ma yanzu ne zai dage a APC ai. Ai duk mai hankali na gaya maka ba abin da zai zauna ba kishiya, babu shi ko akwai shi.
Ma'ana dai kun tsorata yanzu.
Wai tsorata na me? Tsorata na me akan su wai?
Baka ga jigajigan da ke cikin wannan tafiya ba ne?
Kabiru, Akwai kaga ka bari a buga.
Na'am.
Mu mun ce lokaci alkali Kabiru.
Eh.
Wannan shine lokaci muke jira. Karka damu kanka, karka damu mai sauraro.
Wato kuna da ɗaurin ɓoye su gama kulli ku baje su.
Mene na ɗaurin wai ni ba yaran su ba ne ku kai?
Eh.
Wannan abin da kake fa kaman ka koma cikin su Kabiru, ka ƙyale su su zo a buga.
Ban gane ba Alhaji Garba.
Ba su da laifi Kabiru, siyasa ake, dimokuraɗiyya ce, kowa ya fito ya gwada yar kashi ko?
Ina jin kai ma fa ta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan kafin zaɓen za ku miƙa wuya kafin a sanas.
A'a Kabiru.
Na'am.
Wai a cikin su waye ba san laifinsa a garin su ba.
Ai an yafe musu.
Da kake magana Sule Lamido mutumin da aka dinga yawo da shi da yaransa da an kwa dumu-dumu, wanda dabara zai gaya wa ɗan Najeriya ya saurare shi.
Wannan zargi ne kuma an ce a ƙarshe an wanke shi.
Duk wanda ka ɗaga zai gaya maka akwai inda aka ritsa shi ya tuba. Ai tuba suke yi a ƙyale su ko?
To.
Ba laifi ba ne ka ce wayo na tuba a ƙyale ka, ba laifi ba ne wannan Kabiru.
Wannan haɗakan ma fa an ce kun fara jefa mata wani mugun ƙulli.
Wannan kulli za mu jefa mata, kowa da halinsa zai sai da kansa ai ko?
To an ce taro za su yi a wani hotel a birnin tarayya Abuja, amma daga ba mai hotel ya soke ya ce ba zai ba su guri su yi taro ba.
To shi mai hotel ɗin ɗan kishin ƙasa ne, na yaba masa duk da ban san komai ba.
Kamar ya?
Eh, na yaba masa. To dan me zai dinga kawo yan dambe? Dambe fa suke a PDP suka dawo wannan jam'iyyar. PDP ba suke dambe, kowa yayi wa kowa duka sannan suka dawo suka haɗu. To me abin zafi a ciki? Guri a fasa mar yawanci yagunan na hotel hotel da gine-ginen nan ba gilasai ba ne?
To.
Ya zuba su kuma a zuwa ya arta ba a farfashe ma guri zo yana neman wanda zai samu ya rasa?
A nan shi kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa wato Sowore ba zai haɗa kai da ɓarayin ƙasa domin a yaƙi wasu ba.
To. Ce to ai kaga wai ni mamakin da nake baka ba kuma abin nan mamakin da yake bani Kabiru.
Eh.
Wai ɗan adam ne fa bugiya yake karɓe ko?
To fa.
Wannan kuma gida yake haurawa ya ɗauke ko? Wannan kuma yankan aljihu yake, to wanne za ka yi abota da iya ciki?
Babu ɗaya.
To ai wannan duk su gama gudun su a kama su yi na gaya maka da farko ai.
Mun ɗauko jam'iyyar ADC domin kore Tinubu a mulkin ƙasa, in ji tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
To.
Na ce kun bani kun lalace.
Kabiru na ce maka Allah ya kai mu mun huce wannan gurin Kabiru, Allah ya nuna mana.
Eh.
Mu da garin Abuja Kabiru.
Atiku ya gana da fitattun 'yan siyasa ƙasar nan a wani shiri na ganin cewa sai sun kai ku ƙasa.
Kabiru me yasa kake son zancen nan ne? Ka ga malaria fa yana da magani. Typhoid yana da magani. Shi ma maki yana da magani Kabiru. Ka san maganin ki?
Ban gane ba.
Ka dogara ga Allah ka yi haƙuri.
A barwa Allah ya fi a jaya sun.
To ka kwantar da hankalinka, Allah zai da maganin gangan kwannan da Allah, ka kwantar da hankalinka.
Ba ku da fargaba, ba ku da shakka, ba tsoro.
Ni dai kar ka sake min tambayan nan dan annan Muhammadu.
An dakatar da shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa Aliyu Bello saboda yi wa jam'iyyar zagon ƙasa.
Ta gyara ne.
Eh.
Ba abin da zai yi da munafunci ba zai yi ba, gyara ne, gyaran
Maimakon a kira shi ɗaka a masa faɗa sai a tsinke mai hular tsakiyar kasuwa.
Kabiru tanga suka da in dai laifi aka cire shi wa aka bari in yayi laifi.
Ba laifi ba, zagon ƙasa fa.
Zagon ƙasa ito Allah ya kiyaye gaba, Allah ya shirya mu.
Eh.
Kabiru mu da garin Abuja.
Sarki a Legas ya tuɓe rawanin hakimai guda shida saboda halartar taron jam'iyyar LP ta Peter Obi.
To.
Na ce kai wannan da watakila kullun ku ne.
Ai za ta yi sarki ɗan kishin ƙasa ne, za a yi ta irin wannan ai.
Kawai dan an je taron siyasa kwaɓe rawani Alhaji Garba.
Allah ya kiyaye gaba Kabiru, Allah ya kiyaye gaba.
To ka ce Maleka Abuja me ya faru?
Garin Abuja.
Kabiru, mai girma Wike ministan Abuja, Wike mai siyasar gaske, Wike ɗan siyasa ƙwararre Kabiru.
Na'am.
Wike mai cika aiki, Wike agogo sarkin aiki. Kana ji Kabiru?
Ina jin ka Alhaji Garba da Baba.
Yau ya ƙaddamar da ya buɗe wasu ayyuka manya-manya na manyan hanyoyi a garin Abuja. Kuma ina so in gaya maka tun da watan nan ya kama yau nawa ga wata ne ne?
Yau 2 ga watan 7 shekara ta 2025.
To tun da wata ya kama wancan watan ba wannan sabo ba Wike yake buɗe ayyuka tunin ba har ya gaji da buɗe aiki Kabiru. Ana ta buɗe aiki a garin Abuja. Garin Abuja ya koma kalkalkal, ba a taɓa yin ministan da ya gyara Abuja irin mai girma minista Wike ba. Ka san aikin da minista ya yi mana mu a APC?
A'a.
Aikinsa biyar. Na farko ya lalata PDP, duk marasa gaske PDP ya kore su suka tafi sabuwar jam'iyya. Kana ji?
Na'am.
Na biyu ya gyara garin Abuja kalkal kalkal ko ina ya tafi daidai. Kana ji?
Na'am.
Na uku mai girma Wike yana ƙoƙari wajen karɓar haraji da kawo ci gaba a cikin gwamnatin tarayya.
A kuma ƙwace filayen bayan Allah ku je ku mallake su daga baya.
Duk wanda ya damfari fili ya faru filin ƙarya Wike ya ta da shi ya gyara shi. To yau Wike ya gyara Abuja kalkal kalkal.
Ana kan hanya dai Alhaji Garba.
Muna godiya ga mai girma minista Wike da aboki aikinsa Mariya Bunkure. Wannan muna godiya ta musamman ga shi mai girma minista Wike, kuma kaga yanzu zancen da ake ma ragowar PDP ma ya karɓe ta gaba ɗaya.
Ban gane ba.
Domin sakatarensa ɗan gidansa ne shi aka sake tabbatarwa sakataren jam'iyya. Ai mun yi magana da kai ko?
Kada wannan sabuwar jam'iyyar ta ADC mai albarka da ake ganin cewa za ta fatattake ku, ku je ku yi mata wani ɗaurin ɓoye daga baya.
Ita ma muna da Wike guda uku a ciki.
Ban gane ba.
Eh, muna da Wike a ciki har guda uku.
A yanzu zancen da ake?
A yanzu zancen da ake, ka san a PDP wuken mu guda ɗaya ne ko? Sabuwar jam'iyya Wike guda uku ne, a jam'iyyar PDP Wike guda ɗaya ne.
Ban gane ba, sai kun haɗa fitina kun rigima sannan za ku yi nasara.
Ba fitina ba ce, aiki sai mai shi, aiki sai mai shi Kabiru, dole kan wannan ki muna jinjina ministocin mu gaba ɗaya.
Can sun kai sabuwar jam'iyya a rijista kun ce ba su cika ka'ida ba.
Mai girma minista Badar ya dawo daga tafiya bayan an je an yi wannan sallah. A mu mutanen Kano ba za mu manta ba har abada muna alfahari da irin abin da ƙasar Saudiya suka yi mana musamman garin Madina.
Na'am.
Wanda shine mutum na uku wanda ba dan Najeriya ba aka kashe garin Madina aka bi.
Allah sarki.
Shine mutum na uku gaba ɗaya duk duniya. Duniya. Mai girma Amin ɗanta ta Allah ya gafarta masa.
Wato shugaban ƙasa Tinubu shi ba ya ƙoƙari.
Mai girma Abdullahi Umar Ganduje, to ai kaga dai a zamanin Tinubu aka yi mana wannan ko?
Gaskiya ne.
To muna godiya ta musamman, Allah ya da mana da su gida lafiya, an yi je an yi sallar gawa lafiya lau, kuma kaga yadda aka cika garin Madina, kai ka ce garin Madina da kasan koki, haka aka cika garin Madina da mutanen Najeriya.
An taru.
An taru wallahi mutane kai ka ce a koki ne, kai ka ce a ƙofar gidansa ne. Kowa wanda duk ya isa ibiya jirgi ya je garin Madina ya yi sallar gawa ya dawo. Allah ya saka da alkhairi.
Olórí aláàánú.